Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Yanzu ko za mu ci gaba. Sai bayan sun kammala miyar, sannan suka fara soya masar. Cikin ƙanƙanin lokaci ita ma suka kammala. Sannan kowace ta koma ɓangaren ta ta fesa wanka, inda Azima ta shirya cikin wani red material, sannan ta fito daidai ita ma Zainab ta fito. Murmushi suka sakar wa junansu, sannan suka koma falo suka zauna. Nan Zai take shaida wa Azima cewa yau take son ta je ta gaida mami. Murmushi Azima ta yi ta ce, "Please Aunty Zee, ni ma zan je." Murmushi Zee ta yi ta ce, "To ai shikenan, bari idan ya dawo sai mu je tare." Bayan ya dawo ya wanka ya shirya, sai da ta bari ya ci abinci sannan ta tuna mashi da maganar zuwa gida. Murmushi ya ce, "Duk yau za ki je gidan mom da mamun gabaki ɗaya?" "A aya Anwar, yau gidan mami zan je, gobe kuma sai in je in gaishe da su Dad." "Shikenan Hati, duk yadda kike so haka za a yi." Cikin jin daɗi ta ce, "Yanzu in je in shirya mu je." Kwanciya yi saman three-seater tare da janyo remote ya canza channel, ya ce, "Sai dai zuwa anjima." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai da Allah ya Anwar, ka fi so sai mun yi dare tukunna." Murmushi ya ce, "Please karki mun kuka. Yanzu bari mu yi sallar la'asar sai mu je. Kin ga time ɗin sallah ya kusa, bai fi minti 20 ba. In ya so sai ki shirya a tsanaki mu tafi ko bayan mun yi sallah." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yauwa my hubby, na gode sosai." Har ta juya za ta tafi, sai kuma ta juyo ta dawo ta zauna gefensa, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Hubby." Juyowa shi ma ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Ina jinki." Shafa sajen fuskarsa ta yi sannan ta ce, "Please Azima ma ta shirya mu je tare ko?" Daga mata kai yayi alamar eh. Cikin jin daɗi ta kai mishi peck a goshi ta ce, "Mun gode my hubby." Murmushi ya ce, "Ni ma haka Hatina." Miƙewa ta yi ta ce, "To bari in je in ce mata ta shirya." Ya ce, "Okay." Tana fita part ɗin Azima ta fara zuwa ta sanar da ita. Sosai Azima ta yi murna, nan ta tashi ta fara shiri. Zima tana koma part ɗinta, alwala ta fara yi, sannan ta canza kaya, ta saka shadda maroon color. Ta zauna kwalliya. Bayan ta gama gabatar da sallar la'asar, tana gama sallar ta zauna ta murza ɗaurin ɗan kwali, ta yi kyau gwanin sha'awa. Pink ɗin gyale ta ɗauka, kalar aikin da aka yi a jikin shaddar ta yafa. Azima ta samu zaune tana jiranta, ita ma sanye cikin shadda coffee color. Ta yi gwanin kyau da ita. Ganin Zai ya sa ta yi murmushi ta ce, "Aunty Zee, kin fito?" "Eh wallahi, sorry kina ta jira na ko?" "A'a, ni ma ai ban daɗe da fitowa ba. Hubby ya dawo daga masallaci ne?" Tun kan Azima ta yi magana nan suka ji maganar Anwar daga baya ce, "Gani nan yanzu nan na shigo." Dukansu juyawa suka yi suka kalle shi, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Kallon su ya tsaya yi ɗaya bayan ɗaya, shi ma yana murmushi ya ce, "Wawa mata na, wannan irin gayu haka, ku dai kuna son ku kashe ni da gayunku." Kallon juna suka yi suka sakar masa murmushi, sannan Azima ta ce, "To ai shi ma mijin namu haka yake kashe mu da gayin nasa. Ina wani gayu ga maza, yanzu dai ku zo in yi mana pictures." Matsowa suka yi suka tsaya a gefensa, Zai tana gefen dama, Azima tana na hagu. Nan ya yi masu selfie, dukkansu fuskokinsu ɗauke da murmushi. Kusan kala biyar ya yi musu sannan ya ce, "Mu je kar mu yi dare." Fita suka yi ga baki ɗayansu suka nufi parking space. Nan Azima ta buɗe gidan baya ta shiga. Kallon ta Zai ta yi ta ce, "Ya na ga kin shige baya, ki dawo gaba sai ni in zauna a bayan." "Kai Aunty Zee, ya za a yi ki zauna a baya? Dan Allah ki shiga mu je kawai." Zai kallon Anwar ta yi da yake zaune yana jiran ta shigo, nan ta buɗe ta shiga ta da motar suka tafi. Lokacin da suka isa gidan mami, sosai ta nuna jin daɗinta, musamman ma da ta ga yadda suka zo ga baki ɗayansu. Zai shagwaba kawai take yi mata, inda Azima take ta sussunnewa, alamun kunyan mami take ji. Zama suka yi suka sha hira, shi kansa Anwar nan ya zauna aka yi ta hirar da mami da Azima tun ana baya-baya har ta ɗan sake, ita ma aka fara shan hira da ita. Sai bayan sallar isha sannan ya ɗauke su suka bar gidan mami. Kuɗi ta ba su sosai suka ƙi karɓa, sai da ta nuna ɓacin ranta sannan Zai ta karɓar musu suka yi mata godiya. A mota da suka kama hanya, Zai kallon Anwar ta yi da yake ta satar kallonta ta miro. A hankali ta ce, "Hubby, gobe gidan Dad za mu je ko?" Murmushi ya ce, "Yadda kuka ce haka za a yi." Cikin jin daɗi ta juya ta kalli Azima da take ta dannar waya ta ce, "Amarya, gobe gidanmu fa za mu je." Murmushi Azima ta yi tare da kallon Anwar Tamiru da yake kallon ta yana murmushi, ta ce, "Eh Aunty Zee, hakan ma yayi." Juyawa ta yi ta kalli Anwar ta ce, "To kaji."
Jibi kuma sai mu je gidan sa Azima. Jinjina kai ya ce, "Wai duk da ni za a yi waɗannan yawace yawacen? Kullum sai dai in kwashe ku a mota mu yi can mu yi can, ni dai kawai a bannin huta." Turo baki ta yi ta ce, "Mu dai a gaskiya." Shiru Anwar ya ci gaba da tuƙin sa. Azima leƙowa ta sai tunzi ta ce, "Bai yadda ba ko?" Murmushi zai ta yi hankali ta ce, "Ki bar ni da shi, zai yadda ne ai. Ba dai gulma ta kuke yi ba ko?" Dariya suka saka ga baki ɗayansu suka ce, "Ta ya za mu yi gulmarka? Hira kawai muke yi irin ta 'yan uwantaka," cewar Zi. Suna isa gida, tun a falo Azima ta yi musu sallama ta wuce part ɗinta. Anwar ya ce, "Dear, barin zo raka ki." Wucewa ta yi part ɗinta tana murmushi ta ce, "Na yafe zaman ka, sai da safe." Zima part ɗinta ta wuce ta yi wanka ta shirya cikin rigar bacci, sannan ta fito ta nufi part ɗin Anwar. Washe gari ko da suka yi breakfast, Anwar ya ce ba sai sun yi lunch ba. Wajen 11 suka shirya suka je gidan mom. Ita kanta mom ta ji daɗin ganin su har ta rasa inda za ta sa Azima saboda farin cikin ganin an zo tare da ita. Nan ta yi ta ɗawainiya da su, Zai ko farin ciki fal ranta. Abinci kala-kala momi ta sa aka yi masu. Dad ko da ya dawo shi ma ya nuna farin cikinsa sosai, haka suka yi ta jan Azima a jiki. Zai ko shagwaba kawai take zuba ma iyayen nata. Azima sai dai ta jinjina kai cikin ranta ta ce tabbas Zai ba ƙaramin gata gare ta ba a wajen iyayenta, don suna mata irin so ne na musamman wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Daga ƙarshe Zai jan Azima ta yi room ɗinta suka je suka zauna, nan suka yi ta hira. Cikin kayanta ta bincika ta ɗauko zoben da Anwar ya bata tun kan su yi aure. Daman ta ajiye ne a lokacin don tana tunanin ba shi za ta aura ba. Cikin jin daɗi ta sa zoben a yatsan hannunta. Anwar ko da ya dawo, nan falo duk suka zauna da su Dad aka sha hira. Sosai Azima ta ji daɗin gidan su Zainab, musamman da ta ga yadda iyayen Zi suke janta a jiki. Cike ranta cewa take yi wajen su Zi ta gado mutunci da karamci. Sai wajen ƙarfe 9 sannan Dad ya ce su tashi su koma gida. Mom turaruka masu tsada ta ba wa Azima. Dad ko cek ɗin 200,000 ya bata, nan ta yi musu godiya sosai suka wuce gida. Washe gari kuma gidan su Azima aka je, iyayenta ma sun tarbi Zainab sosai, sun nuna mata kulawa har dare suna gidan. Ko da za su tafi, tsaraba sosai suka haɗa wa Zainab. Ita ma ta ji daɗin yadda iyayen Azima suka karɓe ta. Nan ta gane Azima ma a nan ta yi gadon tarbiyya da kuma sanin ya kamata wajen hajiyarta. Tunda suka dawo part ɗinta ta wuce, don ba ƙaramin daurewa take ba kwana biyun nan saboda wani irin zazzaɓi da take ji. Gudun kar ta faɗa ma Anwar ya hana su zuwa ya sa ta yi shiru. Tana yin wanka ta shirya, rufe part ɗinta ta yi don ba ita ce da girki ba. Rage AC ta yi ta kwanta saboda sanyin da take ji. Washe gari ko da ta tashi da ciwon kai ta tashi, amma bata nuna masa ba ta jin daɗi ba. Ko da Anwar ya shigo, cewa ta yi bacci da gajiya ne suka yi mata yawa, shi yasa bata samu ta fito ba. Sallama ya mata sannan ya wuce wajen aiki. Azima ma da ta ji shiru ta same ta a kwance, ita ma ce mata ta yi bacci da gajiya ne suka yi mata yawa. Nan Azima ta kawo mata breakfast ɗinta, amma Zai bata ko taɓa ba, ko bi ta kan breakfast ɗin ma bata yi ba. Ko lunch ma kin yi ta yi, sai da ta haɗa ruwan zafi kawai ta sha. Bayan ta gama, main falo ta koma ta zauna gudun kar Anwar ya dawo, idan ya ganta a kwance ba zai yadda ba, ko da a ce lafiyar talau. Hira suka ɗan taɓa da Azima har Anwar ya dawo, sannan ta koma part ɗinta ta ce bacci za ta yi. Tana koma kwanciya ta je ta yi, nan bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari ma hakan ce ta kasance, sai dai ta ba Azima haƙuri akan rashin zuwan ta su yi girki tare. Azima ta ce ba komai. Da daddare zuwa ta yi ta samu Zai kwance a part ɗinta cike da mamaki. Azima ta ce, "Anti, ko dai baki da lafiya ne? Na ga daga jiya zuwa yau kawai kwanciya kike yi." Murmushi Zai ta yi ta ce, "Wallahi ga dai ni nan ne, kaina ne yake mun ciwo." Cikin tausayi ta ce, "Ayya, sannu, Allah ya baki lafiya. Kin sha magani kuwa?" "Amin, eh, na sha. To ko a kawo miki tea ki sha ne?" "A'a, ki bar shi kawai, na ƙoshi, bacci ma zan yi." Tashi Azima ta yi ta fita ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi ya kuma baki lafiya." "Amin amarya, amma please kar ki faɗa wa Hubbi dan ba wani ciwo kan yake mun sosai ba." "To shikenan, tunda baki son ya sani, amma ai da kun je asibiti." "A'a, please kar ki faɗa masa don Allah." "To Aunty Zee, ba zan faɗa masa ba. Allah ya baki lafiya, mu kwana lafiya." "Amin, na gode sosai Azima." Tana fita Zee miƙewa ta yi ta koma bedroom ɗinta ta kwanta, ta cire kayanta ta shiga wanka. Tana fitowa ta yi shirin kwanciya, ta haye saman gado ta kwanta tare da rufa da blanket ɗinta. Har bacci ya fara ɗaukar ta sai jin motsin Anwar ta yana shafa ta. Da ƙyar ta samu ta buɗe idanunta ta ce, "Ya Anwar, shine kika yi bacci baki jira na dawo ba ko? Ka yi haƙuri, wallahi bacci ne ya ɗauke ni.
Ya na ji jikinki da zafi, ko baki da lafiya ne? Murmushi dai ta ce, lafiya ta ƙalau. Kallon ta yi ya ce, da gaske kike? Ɗaga masa kai ta yi alamar eh. Shafa ta fara yi, tana ji babu yadda ta iya, gashi ba ta jin daɗin jikinta, a haka ta daure ta faranta masa. Sai dai har yayi bacci ita bata samu ta rintsa ba. Tana ta juye-juye, jin wani irin tashin zuciya yana neman ya addabe ta a cikin daren. Sai dai ta samu ta je toilet ta yi amai. Ta yi sa'a kuwa Anwar bai farka ba, nan ta dawo ta kwanta sannan ta yi bacci. Washe gari ko da suka farka, ta yi sa'a Azima ta haɗa musu breakfast suka yi. Wajen 11 ta daure ta shiga kicin don ta yi musu girki. Har ta dafa farar shinkafa, daurewa kawai take yi tana soya miyar kayan lambun da ke wuta, amma ƙamshin damunta yake yi sosai. Wata irin tuƙa ce ta taso mata, sai amai cikin sauri ta je wajen sink ta fara kwarara amai. Azima ce ta jiyo ta cikin sauri ta zo kicin ɗin a ruɗe, ta nufi inda take, ta riƙe ta ta fara jera mata sannu. Amai ta yi sosai kamar za ta amayar da 'ya'yan cikinta, duk ta bi ta galabaita har ta gama aman Azima tana riƙe da ita. Ta nema ta sannu cikin dauriya ta kuskure bakinta, da ƙyar ta amsa wa Azima sannin da take yi mata, sannan ta ce, bari na je na ɗan kwanta. Rike ta Azima ta yi ta riƙa ta har part ɗinta, sannan ta nufi part ɗin Anwar. Lokacin yana zaune ya tisa laptop a gabansa yana aiki. Ganin yadda ta shigo a ruɗe sa ya ɗago ya kalle ta tare da cewa, lafiya dear, me ya faru? Zama ta yi a gefen sa sannan ta ce, sweetheart, wallahi Aunty Zee bata da lafiya, yanzu ta gama amai. Ko za ku je asibiti? Tun kafin ta rufe baki har ya miƙe tsaye ce, ba ta da lafiya, me yake damunta? Ni ma ban sani ba, da dai jiya ta ce min kanta ya mata ciwo. Ficewa ya daga ɗakin cikin sauri, nan ta bi bayansa, suna isa saman gado suka hango ta kwance idanunta a lumshe. Anwar wajen gadon ya nufa ya zauna, sannan ya janyo ta jikinsa ya ce, baby, baki da lafiya dama shine baki faɗa min ba? Bude idanuwanta ta yi da ƙyar, muryarta tana rawa sanyi ta ce, yaya Anwar, lafiya ta ƙalau. A ki daina cewa haka, gashi nan jikinki da zafi kuma kin yi amai sosai. Shiru ta yi tare da rintse idanunta. Ko asibiti za mu je? A please, dan Allah ka banni. Kallon Azima yayi da take tsaye ya ce, dear, please ki ɗauko min wayata. To ta ce masa, nan ta fice cikin sauri ta nufi part ɗinsa, yana rungume da ita a jikinsa, yana jin yanayin yadda jikinta ya zafi raɗau, shi kansa duk sai ya bi ya ruɗe. Yana jin wani iri, yana jin ba daɗi a jikinsa. A hankali ya sake cewa, baby, ki daure mu je asibiti. Bude idanunta ta yi tare da yin murmushi sannan ta ce, ni fa na samu sauƙi, dama amai ne kawai kuma na yi, ni dai ban yi. A cewar Anwar. Daidai lokacin Azima ta dawo ta kawo masa wayar ta ce, sannu Aunty, ya jikin naki? Murmushi ta saka mata ta ce, yawa Azima, jiki ya yi sauƙi sosai. Anwar kiran Dr. Saina ya yi ya tambaye ta idan off take ta zo ta duba Zee, ba ta da lafiya. To ta ce masa kawai ga ta nan zuwa. Ba dan ɗauki lokaci ba sai ga ta. Haka suka tasa ta a gaba duk suka yi jugum-jugum, sai kawai ta ce musu ta samu sauƙi. Su kwantar da hankalinsu, amma su dai kawai bas ba dan sun yadda ba har Dr. Saina ta iso. Azima ce ta zo ta yi mata iso. Bayan sun gaisa da Anwar nan suka fita suka ba su waje. Da dakto tambayar ta dinga yi abin da yake damunta, ta ce zazzaɓi da ciwon kai ne kawai, sai kuma tashin zuciya. Roba ta bata ta ce ta je ta yi fitsari ta kawo mata. Sannan ta ce mata anjima za ta dawo da sakamakon. Bayan tafiyar ta, Anwar zuwa ya ta sata a gaba yana kallon ta har bacci ya awon gaba da ita, inda Azima ta je ta ida musu girkin. Wajen magariba Dr. Saina ta dawo da result, ta samu Zee ta farka lokacin. Anwar ya lallaba ta ta ci abinci. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta miƙa wa Anwar result ɗin tare da cewa, congratulations barrister. Matarka tana ɗauke da juna biyu. Zaro ido yayi tare da kallon dakta ya ce, da gaske kike doctor, ko wasa kike min? Dariya Dr. Saina ta ce, da gaske nake, har na tsawon wata 3. Zee jin abin da ta yi kama a mafarki, wai ita ce ke da ciki. Anwar ɗaga hannu ya sama ya shiga godiya ga Ubangiji, daga ƙarshe ya janyo Zee ya rungume ta. Ya ce, baby, kin ji abin da doctor ta ce ko? Yanzu ke ce da ciki na a jikinki? Hawaye ne ya shiga gangarwa daga idanunta. Yana shirin yin magana Dr. Saina ta miƙe tana yi musu dariya ta ce za ta tafi. Nan ta bata magungunan da za ta dinga using nasu don ta samu ƙwarin jiki. Anwar janye ta yi daga jikinsa, gabaki ɗaya jikinsa rawa yake saboda farin ciki. Ya ma rasa me zai bata ladan albishir ɗin da ta yi masa. Dan kunnen gold da sarƙa da zoben da Zee take sanye da su ya cire ya miƙa mata ya ce, ga tukuicinki. Jikin Dr. Saina yana rawa ta ce, barista, gold ne fa. Murmushi ya ce, na mallaka miki su don ke ma kin sa ni farin ciki marar misaltuwa. Karɓa ta yi tare da yi masa godiya sannan ta tafi cike da farin ciki. Runguma Zainab ya sosai a jikinsa ya ce, baby, Yau ina cikin farin ciki sosai wanda ba zai taɓa misaltuwa ba. Na gode sosai. Da mamakinsa sai jin shashshekar kukanta ya yi. Dagote ya yi cikin tashin hankali ya ce, "Kukan me kike yi, baby, ko baki son cikin namu ne?" Ƙara shigewa ta cikin jikinsa cikin kuka ta ce, "Ya Anwar, yanzu ni ce nake ɗauke da cikinka, yanzu ni zan haifa maka baby, ashe zan ga irin wannan ranar. Ban taɓa tunanin zan aure ka a rayuwata ba, bare har in sa ran samun ciki tare da kai." A jiya zuciya ya sauke ce, "Eh Hati, Ubangiji ya riga ya kaddara mana haka, godiya za mu yi masa. Ki daina kuka please." Rage sautin kukanta ta yi tare da furta alhamdulillah. Anwar dai yana rungume da ita yana ta godiya ga Ubangiji. A haka wuni ranar ya kasance kowa cikin farin ciki yake. Ba ga Anwar ɗin ba, ba ga Zee ɗin ba. Washe gari ko da ta tashi zazzaɓin ya ɗan sauka, ba ta jin ciwo. Ta so ta shiga kicin, Anwar ya hana. Azima ce ta haɗa musu breakfast ta kawo musu tare da yi ma Zee ya jiki, ta ce da sauƙi. Anwar dai yana manne da ita, ko da toilet za ta je shi yake raka ta. Ta yi tayi da shi ya tafi wajen aiki amma yaƙi, yana dai manne da ita. Ita kanta Azima kaɗan kaɗan ta zo ta duba lafiyar Zainab. Ta ce musu ta warke, amma sun dai ƙi barinta kan dole ta yi da sakewa don kawai ta kwantar musu da hankali, ta koma falo ta zauna, suka ɗan taɓa hira. Still dai Anwar yana manne da ita, abinci ma daurewa ta yi ta dinga turawa duk don ta kwantar musu da hankali. Sai da ya ga ba zazzaɓi a jikinta sannan hankalinsa ya kwanta. Da daddare ya Azima cewa ta ya je ta yafe kwananta wajen Zee don kar a barta ta kwana ita kaɗai, amma Zee ta ce bata yadda da hakan ba. Nan ta shige ɗinta ta rufe, kan dole suka barta suka koma ɓangaren Azima. Duk yadda take ɗan jin ciwo ba ta yadda ta nuna musu, sai dai ta daure, dan dama Zee akwai dauriyar ciwo. Anwar ko kullum in dai yana gida to yana manne da bebinsa. Abin har mamaki yake ba wa Zainab ɗin, yadda yake nuna son cikin a fili. Tun daga ranar Azima ita take duk wata hidimar gidan, ba ta bari Zainab ta yi, hatta girki sai dai ta tambayi Zee abin da take so a girka. Shi kansa Anwar har ya biye ma hakan sai da ta yi masa da gaske. Don Allah ya taimake ta cikinta ba mai laulayi ba ne. Sannan suka ɗan dinga barinta tana ɗan taɓa girki, shi ma sai dai jefi-jefi. Ba ta barin Azima ta yi ita kaɗai. Sai gyaran part ɗinta, in kuma ta ga babu kowa a falo ita take gyara masu, sai dai Anwar ta faɗa tana ba shi haƙuri, ko kuma ta ce ai doctor ce ta ce ta dinga motsa jikinta. Idan tana ɗan aiki za ta fi jin sauƙin jikinta. An fi son mace mai ciki ta dinga motsa jiki. Ta hakan ne ta samu yana ɗan barinta tana yin wani abubuwan, amma ba don son ransa ba. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade